بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya je ya yi aure, kina ganin ya auro yar boko, yar gayu, ta yi kaza, ta yi kaza, za fa ta ƙwace miki gidan. Me zai hana ke ba za ki dage ke ma ki rinka adon nan ba? Sai ya zama kuma an yi sa'an matar shi ta fi wannan da ya auro kyau da sura. To amma 'yan boko haka za ka ganta wata mummuna ce, amma saboda ta iya wannan feleken. Wallahi shi kuma namiji wannan feleken da ke kike cewa iskanci ne, shine abin da ke ɗaukan shi. Yaga an karkata ɗan kwali, ana tafiya ana rangwada. Ko a jahiliya haka suka ce khairun nisa'i alghanj. Suka ce matar da tafi kowace ita ce mai yanga, mai takama. Kina tafiya ana sauri ki ce a'a ina irin mu tafiyar mukami muke yi. Kina tafiya namiji sai ane ana wannan rangwadar, ane ana to wannan irin abubuwan. Sai kawai rana tsaka da aka yi matar shi nasiha sai ta ɗauka. To yanzu wannan yar boko da ya auro bata kai kyan matar shi ba, bata kai sura matar shi ba, ado ta fi matar shi. Ran nan sai matar sai ta ɗau wannan shawara, sai ta caɓa adon. Tana caɓa ado yana shigowa gidan, aka ce sai cije baki haka, ya cize yatsa, ya ce wallahi da a ce kina irin wannan adon kafin in yi aure, ba abin da zai sa in yi miki kishiya. Ya ce Allah wadaran wannan adon naki, domin an yi shi a makare. Don me? Tunda yanzu waccan ya bokon ta yi ado, ita ma wannan ɗin ta yi ado, to yanzu sai me? Sai a comparing, a contrasting, sai a gwada a ga wacce tafi. Tashi ta fi kyau, ta fi sura, waccan ado ta fito, yanzu tashin mata ya ado, don haka tashi ta fi wannan sabuwar da abu biyu. Shine yake asara, yake takaicin yayi asara kashe kuɗin shi, har yake cewa Allah wadaran wannan adon da ta yi a yanzu, tunda ba ta yi a lokacin shi ba. Jama'a mun gane wannan da kyau? Shi yasa mata ku gane waɗannan abubuwan. Kuma galibi abin takaici, tarihi ya nuna, gashi nan mun karanta cikin hadisin Bukhari, babu mau'izatul rajul ibnatahu li hali zawjiha, babin da ke bayani akan uba ya je wa yashi wa'azi akan ta haƙuri game da halin mijinta. Hadisin Umar da muka karanta, ƙasar ɗin da muka sa rayuwar magabata game da zaman iyali. Ka duba wata ɗabi'a da aka nuna game da mata tun lokacin, har yanzu mata na da wannan muguwar ɗabi'ar. Ita ce duk sanda suka ga wata mace mai mugun hali sai su koyi da ita, amma in suka ga mai kyakkyawan hali ba sa koyi da ita. Umar ya ce mu mutanen Makka da muka dawo Madina, sai muka san mu matan mu mata ne masu ladabi da biyayya. Da muka zo Madina sai muka ga matan Madina sun fi ƙarfin mazajensu. In kai tsawa ta tsawa, baka isa ka ce ba in matarka tana tsaye. Umar ya ce wata ran sai na daka wa matata tsawa, ita ma sai ta daka min tsawa. Na ce ke ya aka yi ni mai gida ina tsawa ke kina tsawa? Ta ce kai ɗinwa me aka yi aka yi ka? Ya ce ni Umar. Ta ce to waye kai? Malamin ka ma manzo Allah ne mishi tsawa a tsakar gidan shi, balle kai. Ya ce sai na ji kamar zan mutu saboda firgici. Ya ce to in mu talakawa an yi mana tsawa, kuma manzo Allah kuma a ce matan shi. Ya ce sai na tuna ‘yata tana gidan Hafsa. Ya ce nan da nan sai na haɗa kayana, naɗi ne menene, nan da nan na tafi. Na je na ce ke Hafsa, da gaske yanzu wai ɗaya daga cikin ku takan yi wa manzon Allah tsawa? Har wai manzon Allah ya gaya mata magana ta yi fushi da shi ta ƙaurace mishi tun daga safe har rana ta faɗi? Ta ce yi mana. A to sai me? Ya ce ke ba ki tsoron kada Allah Maɗaukakin sarki ya fushi da ke saboda manzon Allah na fushi da ke? Ya ce sai na hauyi mata faɗa, na hauyi mata nasiha. Umar ya ce sai matansu na Makka sai suka rinka ɗaukar muguwar ɗabi'an nan ta matan Madina. Mahallin shahid kenan. Yanzu inda za a zo da wata amarya mai tsafta, mai kula da miji, mai kaza mai kaza mai kaza a gida, wannan ɗabi'ar za ka ga matan gida sai ga an haɗe mata kai. A ce haba gwaɗare ne, kwana nawa za a bari an je an ɗibo wasu tsofaffin ƙadangarin bariki, an ce mu yan iska ne, kaza kaza kaza, sai ka ga shikenan an haɗe mata kai. To tana nan kuma sai ta zo ta samu cikakkiyar gwamnati a gidan. Wallahi na san matar da aka ba da labarinta akan za a auro ta ba a ƙauna a aure ta. Da shi ya tashi zai yi aure, uban shi ya ce sam bai yadda a auro wannan ba. Aka yi juyin duniya, aka ba uban shawara ka haƙura ya aura, ice a shi kuma ya kafe sai ya aura. Sai ya ƙaurace kwana biyu kamar ya ɓata, aka yi ta cigiya, ina wane, ina wane, to ai wane ya ɓata, ya ji ka ce za ka kama shi ka dake shi ka kashe shi kaza kaza, don haka ya gudu. To kuma shikenan sai uban shi kuma ya saukar da fushin shi, a'a dan dai aure ai ya dawo ya auren shi, amma ni dai kaza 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 ban so ba ne dai kaza. Kun ga wannan matar ta shigo gidan da kafa hagu, tunda sirikinta bai ƙaunarta.
Haka ne ko ba haka ba? Kuma an auro ta ne daga wata ƙabila wadda take tana da baƙin jini ga su masu gidan. Kamar irin yadda yanzu misali sai kai kana Bahaushe ko Hausa Fulani musulmi, sai ka je ka ga wata baka arniya ka ce za ka auro ta, ga ta nan ai ka musuluntar da ita za ka auro ta. In ka kai ta wurin gwaggwanka a ƙauye za ta ce a arniya, ai gwaggwa tana sallah, ce kai ai arniya arne ne, arne arne ne yaro, ha ba ko ba ku san arna ba, haka gwaggwa za ta ce, ko su ba abin da ya shafe su tunda dai arniya ce to arniya. To haka fa aka yi auren ba a ƙaunarta, amma da ta zo gidan sai ta ɗauko hanyar ladabi, tsafta, kyakkyawan abinci, mutunta mai gida. Shi wannan da bai ƙaunarta ɗin nan sirikin ta zo gidan, in gari ya waye sai ta tattaro kayan shi kakaf sai ta wanke. Ba a guga, kun san zamanin da, amma sai ta siyo dutsen guga na gawayi, sai ta goge kayan shi fes, ta safa mishi turare, ta zo ta mishi miya farfesu a kai mishi. Ana nan ana nan ana nan gari ya waye duk 'ya'yan gida ta ɗora garwa yadda ka san garwan mai jego, duk 'ya'yan gidan gaba ɗaya ita ba ta da ɗako ƙwaya ɗaya, ta wanke su ta shafe su da mai, ta ba su kwabo-kwabo na makaranta wanda ake bayarwa irin na da. Ana nan ana nan ta kama gidan nan a hankali a hankali, wata rana tsautsayi sai haɗa ta rikici ita da mijin nata, sai ga uban ya ɗauko gora kuma zai daki ɗan shi, na tsine maka albarka, yar mutunci. To ka gani? To da me ta samu gwamnati? Da biyayya. Haka da biyayya ake samu, wallahi da biyayya ake samu. Ga Imru'ul Qaisi, kowa ya san Imru'ul Qaisi ba ma guje ne, ɗan giya ne, ɗan kulab ne, ɗan tauri, duk iskancin duniya ka ɗora kan Imru'ul Qaisi ba kai kuskure ba balle ƙarya. Karanta littafin Shu'ara Usita ko kuma diwanin Imru'ul Qaisi. Imru'ul Qaisi ba ma guje ne, ɗan iska ne, ɗan tauri ne, ɗan daba ne, duk iskancin duniya Imru'ul Qaisi ya gama haɗawa, amma sai ya haɗu da wadda ta fi shi iskanci, Unaiza. Yana son ta ba ta son shi, ita ma karuwa ce. Ya yi juyin duniya ba irin wahala, haka yake ba da labari. Wa yawman ala zaharil kathibi ta'azzarat alayya wa alat halfatan lam tahalluli a Fatima mahalan ba'da hadha tadalluli. Ya gama fasikancin maganganun shi gashi nan duk yana ba da labarin irin yadda yake son ta ne ba ta son shi. Ana nan wata ran sai je taɗi, da ya je taɗi a ran nan ta ga wata jaka ce ta yayi, ko ta ga wani jakad ne ko yadi ne ko leshi ne, ta ga dai abin yayi. To yau yana zuwa sai ta fara waƙa, ta fara mishi maraba, tana shafe mishi gumi, ta sai ya gano anya akwai matsala yau. Kafin mu tafi da nisa ku tsaya ku dubi abin da Imrul Qais ya gano. Wato ashe mace tana ciwo hankalin namiji ne ta hanyar me? Ladabi da biyayya. Ba ta ƙauna shida. Rashin ƙauna ya kai har sai da ya taɓa zuwa ya same ta, tana ɗakinta, sai fito da raƙuminta sai ya yanka. Wai shi abin da yake so ta yi mishi magana, ya yi magana ta ansa taƙi saboda ƙiyayya. Sai ya je kama raƙuminta ya yanka, wai dai ta fito ta magana. Da ta fito ɗin ta gaya mai baƙaƙen maganganu sai ya ji daɗi. Shi kam tun da dai ta yi magana alhamdulillah buƙatar shi ta biya. Ɗaya kenan. Ya bi su suna wanka, ya je sai da suka tuɓe sintir, sai tattaro kayansu gaba ɗaya, ya tattaro kayansu sai tattara, sai ya zauna a kan yashi yana jiran su fito. Suna fitowa, wayyo Allah kayanmu kaza kaza, sai ya ce saurara, ga kayanku nan, duk wadda take so ta kawo kanta, kowace ta zo ta yi rangwada, ta yi duk abin da za ta yi, sai kin kwanta ya yi zina da ke. Shi wai abin da yake hari ita wannan Fatima ɗin, ita Unaiza, shine taƙi. Ya ce wa yauman ala zaharil kathibi ta'azzarat alayya, ya ce wata rana akan tudun yashi kam ta bani wahala, wa alat halfatan, ta yi rantsuwa da Allah lam tahalluli, kuma ta ce ba kafara. Mugun sai ya ce a Fatima mahalan ba'da hadha tadalluli, haba Fatima, wannan wulakanci yayi yawa, wannan kiyayya ta yi yawa. Fa in kunti qad azma'ati sirmi fa ajmali, wa in taku qad sa'atki minni khaliqatun fa sulli thiyabi min thiyabiki tansul. Haka ya rinka maganganu na gidan kulab da sauransu, ba ladabi a ciki. A shahid yau sai ga wannan da ba ta ƙaunar shi, kuma kawai ta zo tana shafa shi, tana rangwada, ta nemi shi waƙa, ta ne sai ya ce kai anya wa ma zarafat ainaki illa litadribi bisa hamaiki fi a ashari qalbin muqattali. Ya ce wallahi kashe ni kike so yau ki.
Kin wasa wuka ne, sai ya gudu. Ashe wannan ita ce hanyar da mata suke bi, ba wai hanyar bala'i da masifa. Kina son abu ki ce wai in ba a kawo wannan yadin sallah ba wallahi ba za ki sallah a gida ba, in ba a kawo zanin tashin asuba ba, da can tsirara kike tashi. Wai ba a kawo, in ba an yi babban an yi azumi, wai in ba a kawo mata zanin tashin asuba ba wai ba za ta yi sallah a gidan ba. Da can tsirara kike tashi, ko ko tashin asubar da kika yi sai an biya ki? Aike da ba kya tashi da asubar ma sai da azumi yayi. Jama'a mun gane wannan da kyau? To saboda haka mata ku ji tsoron Allah ku gyara waɗannan abubuwa. Matuƙar ba ku gyara ba waɗannan abubuwan suna ci muku tuwo a ƙwarya kuma suna kawo muku cikas, su lalata harkar rayuwarku. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To wannan ainihin shine abin da ya kira da asihirul halal. Sai malam ya ce na eh to amma ai wando da za ta sa ai ba bayyana shi za ta yi a waje ba, za ta bayyana shi ne ga mijinta. To ya zan ado gare ta. A nan ba shiga ce ta irin ta maza ba, ta yi shiga ne irin ta mata, don irin wannan shigan mata na yi. To amma ina laifin yake shine ta sa ta fito waje ta bayyana ado insha Allah. Amma wando in aka samu ƙwararren tela, ai wandon mata daban wandon maza daban. Bari in gaya muku, duk tela in dai ƙwararre ne, in za a ɗinka wa mace taguwa, to kwalan nan da ake yin ta sama hagu, to ta mace sai a yi sama a dama. Haka tela yake yi. To duk wanda ya gani ya san wannan taguwar mata ce. Kaga kwalar sama inda botir yake, sai kaga ainihin dama a sama, to na mata kenan. To haka wando din, in kaga kwalar wando sama ta kife haka ta hagu, to na maza ne. In ko kaga ta dama ta kife haka, na mata ne. Insha Allah wannan logic din teloli ne. Malam ya ce ilaju sihiril mahabba, ga maganin irin wannan cuta, irin wannan asiri na soyayya. In aka yi wa wata asiri ana ainihin son a shanye ta a malamai ko ta shanye shi ga malamai, ya za a yi a karya irin wannan asirin? Malam ya ce awwalan, abu na farko, taqra'u ala al-marid ar-ruqyata allati dhakartuha, sai ka karanta wa shi mara lafiyan nan wanda aka yi wa asirin kenan. An yi mishi asiri, matar shi ta mai asiri, to sai ka karanta mishi ruqya wadda aka ambata a baya. Ya ce gashi nan ka je ka duba shafi na 108 zuwa 116. Mun karanto a baya, ba sai lallai waɗannan ayoyin ba. A'a, kai ma in kana ganin za ka iya bincike ka iya gano wasu, amma abin da ake cewa an baka shawara ka yi waɗannan ne dan an jaraba an ga cinsu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa in za a yi magani a yi da Alkur'ani. To kaga yanzu tun da mara lafiya ne aka kawo, shin za a kawo mara lafiya a kai kuma ka tsaya kana bincike akan shi? Ma'ana kana binciken ilimi akan shi? A'a, shi magani ya zo a yi mai. To kaga sai ka ɗibo ayoyin da wani malami ya gwada ya ga sun ci. In ba haka ba kai ma sai ka tattali naka da wuri. Kuma ma an baka tattala ba, ba lallai ba ne. Mara lafiya na zuwa, kama kanshi, karanta kul huwallahu, karanta yasin, karanta falaki, duk abin da ka karanta na Alqur'ani daidai ne. Duk wani zikiri na sunna wanda ya tabbata daidai ne in kai, babu laifi insha Allah. To sai ce sai ka karanta wannan ruqya anifan wadda aka gabata a ɗazu, ghaira annaka tahzifu min hal aya, sai dai zaka share aya ta rakami na 102, ita ce wattaba'u ma tatlu shayatin. To kun ga wannan wani ilimi ne a cikin aikin ruqya. Waccan aya tana magana ne akan karya sihiri na tafriki. To kaka karanta ta a nan, don in ka karanta ta a nan ƙarshen ta ya zan a iya samun wata mas'ala ta akasi. Shine mara lafiyan nan zai iya shan matuƙar wahala, domin ayoyin kowace ana gwada a ga kaza ta fi ta'asiri a kaza, kaza ta fi ta'asiri a kaza, kaza kuwa takan baiwa wannan aljani ko asirin wahala kafin ya fita. To don haka sai ce sai ka share wannan aya min suratul baqara, daga cikin suratul baqara ɗin nan aya ta 102 ka share ta, kaka karanta ta a wajen karya sihirul mahabba. Wata za'u makanaha al-ayat, madadin wannan ayar da ka share sai ka sanya waɗannan ayoyi guda uku, aya ta 14 da ta 15 da ta 16 min suratul taghabun, daga cikin suratul taghabun. Wa hiya qawluhu ta'ala, ita ce magana Allah madaukakin sarki. Ga su madadin wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman har zuwa ƙarshe, sai ka karanta ya ayyuhallazina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim.
Innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. In za ka karanta ana so ka karanta da tartil, dalla dalla, karatu da tajwidi. Kar ka ga wai saboda mara lafiya ne ka rinka yin kira'a cikin gargada. A'a, tsaya ka karanta a tsanaki. Domin me? Neman yardan me wannan magana ake yi shine Allah Maɗaukakin sarki. Ma'anar wannan aya, wallahu a'lam, Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku mu'mine. Sahabi Abdullahi dan Mas'ud ya ce in ka ji an ce ya ku mu'mine, ka kada kunnanka ka saurara. Me yiwa alheri ne za a gaya maka ka bi, me yiwa sharri ne za a yi maka tsawa ka bar shi. Dan haka ka karkada kunnanka da kyau. Ya ku mu'minai, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Lallai daga cikin matayenku da 'ya'yayanku akwai makiyanku. Kaga wannan aya ta yi mutabaka da sihirul mahabba ko? Matarka ce ta maka ko ɗanka ko makamantan haka. Ko kun san 'ya'ya su ne wa iyayensu sihirul mahabba? Sai asiri dan uban shi ya fi son shi ko dan uban ta ya fi son ta a cikin sauran 'ya'ya. Ita a sai mata kaza, a sai mata kaza, shi a canza mai mota, a yi mishi kaza, a yi mishi kaza. Sukan yi haka fa. Kuma ko kun san abin mamaki, wannan zamani ne da bokanci na ci kwatankwacin ko kuma fiye da zamanin Annabi Musa da Annabi Isa. Kun san a zamanin Annabi Musa da Annabi Isa bokanci da sihiri sun fi yawa. Shi yasa Allah ya turo Annabi Isa da Musa da karamomi da mu'ujizoji, manya-manyan mu'ujizoji waɗanda aka bi aka ƙaryata sihiri ta hanyar su. To a wannan zamanin in ka dubi bokanci ya samu mukami, malanta ake kiran shi. Boka ya samu daraja, malami ake kiran shi. Boka a da kowa san yadda boka yake a ƙasa Hausa, gindin tsamiya ake zuwa a same shi yana harjaji cikin yunwa da wahala. Yanzu ko boka yana ɗaki ne dan ƙareren gida kamar gidan gwamna, da iya condition da tarho da komai an gyara mishi, rayuwar shi take gudana fes. Tsubbancin shi da yake sai a ware wani ɗaki guda sai a ce ba mai shiga wannan ɗakin sai malam. Bokanci an daina kiran shi da bokanci, cewa ake aiki. Sai ai na ba malam aiki, job, malam ya karɓi job. Kaga duk an gyara abin, wai aiki ne ma. Don haka kaga ma tunanin ma a ce laifi ne, ai malam yana can ya mana aiki, kuma bokanci ake. Allah Maɗaukakin sarki yake yayi. Shine sai Allah yake cewa fahzaruhum, dan haka ku yi taka tsantsan game da matanku da 'ya'yayanku. Matanku da 'ya'yayanku ku yi taka tsantsan game da su. Ba cewa ake ka rinka kyamata matarka ba ko ka sa matarka ido, a'a, Allah yana gaya maka ne cikin matanka, a cikin 'ya'yanka za su iya samun maƙiyanka. Ga Annabi Nuhu in baka gane ba, ga Annabi Lutu in baka gane ba. Annabi Nuhu ba kyakkyawan misali ba ne, yana da ɗa maƙiyin shi kafiri, yana da mata maƙiyar shi kafira. Ga Annabi Lut. To haka ake nuna maka kai ma cikin 'ya'yanka da matayenka akwai waɗanda suke maƙiya ne gare ka, don haka sai kai taka tsantsan. Amma a nan ba ana ce maka lallai ne dole ne cikin 'ya'yanka akwai maƙiyanka ba, ana nuna maka abin na iya faruwa a samu maƙiyarka cikin matanka, abin na iya faruwa a samu maƙiyinka cikin 'ya'yanka, amma ba ana cewa duk wanda yake da 'ya'ya to yana da maƙiya cikin su ba. Jama'a mun gane wannan da kyau. Wa in ta'afu, Allah ya ce amma in kuka yi ahuwa, wa tasfahu, kuka kauda kai, wa taghfiru, kuka rinka yafewa, fa inna Allah ghafurur rahim, lallai Allah mai gafara ne mai rahama ne. Ma'ana duk cutar da za su rinka maka, ‘ya'yanka ne, matanka ne, kana kau da kai, kana yafewa, kana rangwame, Allah kai ma zai maka gafara. Wannan kun ga akwai shahidi cikin hadisin Bukhari da Muslim, wanda wannan hadisi wata rana Sayyidina Umar ya ce, ya jama'ar musulmi, cikin kuwane ne ya ji magana da manzon Allah ya game da fitina? Sai sahabi Huzaifa ya ce, na ji manzon Allah yana cewa fitinar da mutum zai rinka fuskanta game da 'ya'yan shi da matan shi da makwabtan shi da dukiyar shi za su rinka sa ana kankare mishi zunuban shi. A nan in Allah ya haɗa ka da fitinanniyar mace ka zan mai haƙuri, ko Allah ya haɗa ka da fitinannen ɗa ko makamancin haka, ko fitinannen makwabci, sai ka rinka haƙuri, wannan zai rinka kankara zunubanka hakka waye gari ka mutu babu zunubi tare da kai. Jama'a mun gane? To kun ga shine ayat take ƙarfafa wannan ma'anar akan cewa in kuka yi haƙuri, kuka yafe, kuka rinka kau da kai, to Allah mai gafara ne, kuma zai gafarta muku, mai rahama ne, zai muku rahama. Inna ma amwalukum, Allah ya ce ku sani da cewa dukiyoyinku wa auladukum da 'ya'yayanku fitnatun, rikici ne. Dukiya, Da 'ya'yaye sukan zama ainihin rikici. Wannan aya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa karanta ta akan mimbari ranar Juma'a, yana cikin hutuba sai ya hangi Hassan da Husaini, uwarsu Fatimatu Zahra ta kintso su ta masallacin Juma'a. Suna tahowa su kuma sai suka ƙetaro, abu namu maganin a kwaɓe mu ko to su tunda kakansu ne liman, yaushe za su tsaya can baya? Sai suka ƙetaro, suka ƙetaro. Annabi na cikin huɗuba sai datse huɗubar shi, sai da ya ɗauko waɗannan 'ya'ya ya hau da su kan mimbari ya zaunar da su. Ku duba fa, ya yanke huɗubar ɗungurungum, ya zaunar da ɗaya nan ɗaya nan, sai ya ce waɗannan 'ya'ya nawa na hange su na kasa haƙuri game da su. Sai ya jawo wannan aya, daga cikin 'ya'yanku da kaza da kaza akwai fitina. Kun ga ya ruɗu, ya fitinu da su. Shine sai yake cewa wanda duk yake so na to ya so su, wanda yake ƙi na ya ƙi su, wanda duk yake ƙin Hassan da Husaini to ya ƙi su saboda ni yake ƙi. Matuƙar baka ƙaunar Hassan da Husaini ko kana ƙaunar manzon Allah, ƙarya kake, fasiki ne kai, zindiki ne kai. Ma'ana ba yadda zai yiwu ka so manzon Allah ka ƙi Hassan da Husaini shi, ba yadda zai yiwu ka ƙaunaci Hassan da Husaini ka ƙi manzon Allah. Abu ɗaya ne, kana son wannan kana son su, baka so baka so gaba ɗaya. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. To shine sai ya ce wallahu indahu ajrun azim, amma Allah Maɗaukakin sarki a wurin shi akwai lada mai girma. Fattaqullaha mastata'tum, dan haka ku ji tsoron Allah gwargwadon yadda za ku iya. Kaga wannan aya ita ta fassara ayar suratul nisa da Allah yake cewa wattaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah iyakar jin tsoro, iya yadda Allah yake so. To wannan ba kowa zai iya ba. Sai Allah ya ce to yadda za ku iya ɗin nan to shine ma'ana haqqa tuqatihi. Tsoron Allah wani zai kai 100 bisa 100, to shine haqqa tuqatihin shi. Tsoron Allah wani zai kai 40 bisa 100, to sai zama haqqa tuqatihin shi mastata'atu. Wasma'u, ku rinka jin maganar da Allah da manzon Allah suke gaya muku, wa ati'u, wa Allah da manzon Allah ta'a, wa anfiqu, sannan ku ciyar, khairan li anfusikum, ciyar wannan ita ce alheri ga kawunanku. Wa man yuqa shuhha nafsihi, wanda duk yayi maganin bakar rowar da ke cikin ran shi. Bakar rowa ita ce shuh, ta wuce bukhulu. Me ake nufi da shuhu? Ita ce rowar da kai kanka ka ne wa kanka ganin kyashi. Inda za a aje maka kaza guda ɗaya za ka iya cinye ta in ba kai ka siya ba. Amma an kai ne za ka ka ce a wannan kai da kafa ma ya isa, ai gwargwado ake ci, gwargwado, kuma kana da kuɗin. To kaga wannan sai a ce anta shahihun, kana da bakar rowa. Irin in bahaushe ko a'a ba fulatanin ya so ya zagi babarbare haka yake kawo irin wannan kissa kanwa ko. To haka ma'ana saboda bakar rowa za ka iya ci ka ƙoshi, kana da wadata amma sai ka kasa, ka ƙi, ka rinka wa kanka rowa ka ne wa iyalanka. To sai Allah ya ce duk wanda ya iya kashe irin wannan bakar rowar, fa ula'ika humul muflihuna, to waɗannan su ne masu samun rabo. Me ake nufi da falahi a nan? Shine samun aljanna. Duk wanda ke son ya samu aljanna sai ya zan bai da bakar rowa. Domin aljanna ba da sallah da azumi kaɗai ake samunta ba, sallah da azumi da kuma ciyarwa da kyautatawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masu wadata sun shiga uku ranar kiyama, sai dai wanda a nan duniya yake haka yake haka yake ɗiba dama da hagu yana bayarwa. Jama'a mun gane wannan da kyau? To amma sallah, azumi, zakka duk, amma taimakawa gajiyayyu da sauransu ba ka yi waɗannan, to kaga akwai matsala. Allah Maɗaukakin sarki ya shirya da mu. To wannan mun fara jin abubuwan da za a karanta insha Allah ta'ala, sai kuma an zo karatu na gaba da ikon Allah za mu ji cikakkun bayanai akan matakan da ya kamata a ɗauka. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.